Ƙarancin wutar lantarki na sake zama babban ƙalubale a birnin Maiduguri, lamarin da ke shafar ayyukan yau da kullum da rayuwar al'umma baki ɗaya. A cikin watannin baya-bayan nan dai, samun wutar lantarki a Maiduguri ya ragu sosai. Wasu unguwannin suna kwana 2, 3 ba tare da sun ga koda flashing ba, yanayin da ya janyo tashin farashin abubuwan buƙatu, musamman ga masu amfani da janareta.
Matsalar da muke fuskanta akan rashin wutar lantarki yana ɗan maida aikin mu baya, saboda sometimes in sun kawo wuta sau ɗaya, ba sa kawowa, wataran yana kai kwana 2. So bayan haka ma mun samu wutan baya wuce awa 2, da ƙyar ma muke samun awa 3 haka da sauransu.
Wani mai sana'ar ɗinki cewa ya yi ba sa samun riba kamar da, saboda idan ka ce za ka yi aiki da janareta, to masu mai kaɗai kake nema wa kuɗi. Haka zalika, wasu cibiyoyi kamar shagunan gyaran kayan wuta, walda, har ma da sauran sana'o'i da suka dogara da aiki da wutar lantarki suna fama da durƙushewar kasuwancin nasu.
Rashin wuta yana kawo abu da yawa. Idan har mutum ya ce zai dogara da wutan da ya aiki, zai samu mafita wasu lokuta, amma kuma idan babu wutan, babbar matsala muke samu, saboda idan da ka sai mai ka yi aiki, idan aikin 10,000 za ka yi, ba kai saka tsira da 2,000 mai kyau ba.
Wani lokacin aka kawo wuta, at least baya wuce 30 minutes, 40 minutes sun ɗauke. Wasu ka zo ka fara musu aski, sai ka zo ka tara an ɗauke wuta. Ana ɗauke wuta, kamun ka yi ƙoƙari ka tada janareto, shago akwai duhu, wani lokaci akwai zafi, wani lokaci kuma akwai ɗan sauro haka.
A kullum na zo zan yi gyara, zai zama ba wuta, kuma zan yi wa mutum alƙawari akan cewa idan an kawo wuta zan gyara. To da zarar wutar ta zo ta kuma ba ta fice awa 1, 2, 3 babu wuta, mun riga mun rasa wuta. Kuma gyaran zai ɗauka mu zuwa awa 1, awa 2 muna yi bai ƙare ba.
A wasu yankuna kuwa matsalar ta yi tsanani saboda lalacewar layukan lantarki. Mahmud Sajo shi ne babban manajan reshen kamfanin rarraba wuta ta YEDC da ke Maiduguri, wanda ya ce suna sane da matsaloli da mutane ke fuskanta, amma hakan ya faru ne sakamakon wasu layukan wuta da suka lalace, kuma har yanzu ana kan aikin gyara su.
Eh to, gaskiya kaman yadda kwastomominmu suka sani, kwanaki mun ba da announcement ko notice akan cewa 330 line namu wanda yake kawo mana wuta, babban layin mu ya samu matsala, an yi vandalizing nashi a can wajen Gujba, Yobe State. So saboda haka wutar 330 ba mu samu, sai dai wutan da muke amfani da shi na MEP, wato Maiduguri Emergency Power Plant. So waɗannan power plant kuma dama suna generating daga 20 zuwa 23 megawatts suke yi kowane rana. To wani lokaci ma akan samu akasi ma su yi less than 20 megawatts. Amma saboda wannan matsalar da aka samu, shi yasa muke ba da wannan limited allocation to feeders namu, daidai daidai kowa ya ɗan samu haka. Da shike wancan abun babban layin ɗin baya ƙarƙashin mu, yana ƙarƙashin Transmission Company of Nigeria, TCN. So su ne suke da hakkin gyara wannan tower ɗin. So by the time inda suka gama gyara, sannan suka fara tura wuta ta wannan wajen, to shikenan, ina ga insha Allah wutan zai inganta kuma za mu dinga rabawa yadda ya kamata.
Yayin da gyare-gyare ke ci gaba, al'umma na ci gaba da kira ga hukumomi da su gaggauta samar da mafita mai ɗorewa, domin a cewar su wutar lantarki na taka muhimmiyar rawa wajen inganta tsaro, kasuwanci da rayuwar yau da kullum. Kuma ƙarancin wutar lantarki ba shafar al'umma kaɗai yake yi ba, har ma da daƙile bunƙasar tattalin arziki a faɗin jihar ta Borno.
DW Hausa, Hausa, Hausa.